Allah gafarta malam, ina so in san a mal farqu baina wannan bayani da kai na siyasa da kuma wannan aya cikin Suratul Yusuf inda Allah ke cewa qala ja'alni ala khaza'inil ard inni hafizun alim. Kaga kamar Annabi Yusuf an taya mishi kuma
Ai na yi magana akan ayan ne ma.
Eh, to.
Wato alim anan da ake nufi masanin tattalin arziki ne. Wato abin da yake faruwa.
Domin shi Annabi da cewa ij'alni.
Oh, kana magana lobbying ne? A ba abin da yake magana ba kenan. Eh, malamai, tunda Annabi Yusuf malami ne. Eh, to ai shine nake magana. Wato daga cikin kuskuren na faɗa, inda kana bin muhadaran da kyau daga farko. Malami a zamanin Imamu Malik masanin addini ne, sallah da azumi da abin da ya shafi wannan, ko masanin rayuwa ne. Na faɗa, na ce an kawo wani lokaci da aka raba rayuwa da addini. Sai ya zama malamin addini ba zai iya tanzil ɗin iliminsa a rayuwan al'umma ba. An nisantar da, na san za ka yadda da ni a wannan magana. To saboda haka ta'arifin malami a wancan zamunan, har na kawo misalan ƙurun har zuwa ƙarni na bakwai na su al'imamul Qarafi, wanda malami a cikinsu yana da dukkan sifofi da zai iya jagoranci. Amma daga baya malami ya zama alim ɗin nan ya zama abin da mu muka fi sabawa, shine wanda ya san farillan alola da farillan wanka da rabon gadon raƙumi, ba ruwan sama da rabon gadon shares misali, rabon zakka, afwan, sai in ta cewa gado misali, wanda ya san abubuwan da ke cikin littafan zamunan da suka gabata, shi kuma karatun zamaninsa ba dole ya san wannan ba. To wannan malamin yana da amfani, ba bai da amfani ba, yana da amfani cikin kiyaye addini da sauransu, amma ba dole. Watan alim da ake nufi a taƙaice, idan mu kaddara ij'alni ala khaza'inil ardi, minister of finance ake magana muƙaddara, to hafizun alim economist ake magana a nan wajen. Alim a nan wajen economist ake magana, masanin tattalin arziki ake magana, shine alim ɗin da ayar take nufi a wajen. Ina fatan ka fahimta. Saboda haka dan Allah mu daina cire ayoyi daga siyaq ɗinsu, mu daina cire maganan Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga siyaq ɗinsa, sai ya riƙa rudar da mu wajen hukunci, ina za mu aje, me za mu aje a wajen. A waɗannan ayoyin suna nan, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan, amma duka suna da siyaqat ɗinsu, kuma ilimi a wasu zamunna yana canzawa daban-daban. Idan Allah ya azurta mutum, na faɗa a nan fa, da ilimin addini da ilimin rayuwa, fa biha wa ni'ma, sai ya je wakilci al'umma da wannan ilimin nasa na rayuwa, ba laifi, Allah ya taimaka. Wani masanin ilimin rayuwa daga cikin wanda suke cikin siyasa ya faɗa min ran da na yi wata interview na ce malamai kar su shiga siyasa, waɗanda suka aika mashi sun fi mutum 200, cewa wai ga nan da shi nake. Ni kuma da na tuna shi ma da ba zan faɗi ba, da ya zo ƙwaƙwalwa na lokacin ba zan faɗa ba ma. Saboda haka muhimmin abu da nake so in ce, wato malamai su taka tsantsan da sa baki da kutsawa cikin lamarin siyasa. Wannan matsayina ne. Wannan abin da suke yana zubar da kiman ilimi da addini. Shi kuma kiman malami in ya zuba, kiman addini ne ke zuba. Kowane mutum zai laifi, ba za a ɗaura ma addini laifinsa ba. Kowane mutum in ya je ya yi duk abin da za a yi zai yi, ba za a zargi addini ba, za a ɗaura wa addini, kiman addini ba zai faɗi ba. Amma malami na yin laifi, ba za a kalli person ɗinsa ba, sai a zargi addini, sai kimar addini ta zuba, saboda zuban kiman shi zuban kiman addini ne. Wannan kimar muke kishi. Allah ya taimake mu.